Karatun littafin Ighathatul Lahfan fi Masayid Shaitan na Malam Ibn Qayyim al-Jawziyya rahimahullahu ta'ala.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم اغفر لشيخنا وللحاضرين وانصر الإسلام والمسلمين. أما بعد.
Malam ya yi magana a wannan littafi cewa matattara ko abin da ya tara gaba ɗaya cututtukan zuciya su ne cututtuka guda biyu. Duk wata cuta in dai ta shafi zuciya, to tana komawa ne zuwa ga ɗayan waɗannan cututtuka guda biyu, shine abin da ake ce ma ashubuhat da kuma ashahawat.
وقد تقدم أن جماع أمراض القلب هي أمراض الشبهات والشهوات، والقرآن شفاء للنوعين.
Assalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sare haɗuwar mu a wannan safiya ta Lahadi, 7 ko ga watan, to wani lissafin 8, wani 7, lissafin sanarwar sarkin musulmi 7 ga watan Muharram a shekara ta 1438 na hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma shine 9 ko? Na 9 ga watan 10 wanda ake kira Oktoba na shekara ta 2016. Ina jin matsala aka samu dangane da ganin watan, ko da ke ba matsala ba ce, nan ba a ga wata ba ran na Zulhijja, ai ba a ga sabon watan Muharram ba, shi yasa Zulhijja ya cika 30. A wasu wurare kamar Saudiya sun ga wata ran 29 ga watan Zulhijja, don haka watan Zulhijja bai shiga 30 ba, sai aka shiga 1 ga wata na Muharram, bambancin kwana ɗaya. Wannan dai ba abin damuwa, an saba haka dama. A darasinmu na uku kenan ko a littafin Ighathatul Lahfan fi Masayid Shaitan na Malam Ibn Qayyim al-Jawziyya rahimahullahu tabaraka wa ta'ala. Kuma makon da ya gabata dama a cikin muqaddima muka tsaya, haka ne, inda yake cewa wa kullu makhluqin muntahin ila zawalihi, ko za mu tashi inda yake cewa as-sami'u alladhi yasma'u dajij al-aswati. Yawa, tunda ya muqaddima ce mu ci gaba ko ma ƙoƙarin mu gama ta, in Allah ya yau sai mu kare. Malamin Qayyim ya ci gaba yake cewa as-sami'u, Allah shine mai ji, sunansa ne as-sami'u, alladhi yasma'u dajij al-aswati, wanda yake jin ƙarar sautuka. Dajij shine ƙara. Wannan yana nuni ga cewa sunan Allah as-sami'u suna ne wanda yake da ma'ana kuma ya ƙunshi abin da ma'anar take nuni zuwa gare shi. Inda kun fahimci wannan, ya bambanta da irin yadda Mu'tazilawa ala wajhil khusus suke, su sukan tabbatar da sunaye ga Allah amma ba sa tabbatar da abin da sunan yake nuni zuwa gare shi na ma'ana. Shi yasa zaka ji suna cewa a wurinsu suna cewa sami'un bila sam'in, basirun bila basar. Wannan kaulin Mu'tazilawa ne. Amma Ahlus sunna kuma lura da abin da ya tabbata a cikin Alkur'ani da hadithan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun tabbatar da cewa lalle Allah mai ji ne, sunansa ne as-sami'u, kuma ma'anar sunan shine yana jin ƙarar duk wani sauti. Yawwa, yasma'u al-masmu'at, yana jin dukkan abubuwan da ake ji, babu wani abu na sauti da zai ɓuya daga gare shi. Bi ikhtilafil lughati, duk da saɓanin wato luga-luga, yare.
Ba za a ce Allah yana jin Larabci baya jin Hausa ba, a'a, duk wani yare tunda shi ya halicce shi, to babu yaren da baya ji. Ala tafannunil hajati, bisa fanni fanni da ya rarraba na bukatun mutane. Ma'ana duk da cewa bukatun mutane sun yi tafannuni, fanni fanni ne, sun yi ɓangare ɓangare, suna da bambanci. Abinda wane ya roƙa yake so ba shi wane yake so ba. Wane yana son arziki, yana son aure, yana son kaza, yana son kaza, yana son kaza. Wance kuma tana son miji, tana son kaza, tana son kaza. Kuma kowa zai ɗaga hannu a lokaci guda a roƙi Ubangiji, kuma duk yana jin wannan kiran da ake a lokaci guda. Ba irin ɗan adam ba ne da za a zo zai zauna yana jin mutum ɗaya, ba zai iya haɗawa da na biyu, ballantana na uku ko na huɗu, ballantana miliyan, ballantana biliyoyin mutane. Ba iya mutum ba, kuma akwai aljani, akwai halittu. Halittun nan su ma suna magana irin maganar da suke yi, kuma duka Allah yana jin duk abin da kowa yake yi. Wannan abun in ba Allah ba babu mai siffantuwa da wannan abu. To ga ƙari sai ce fala yashghaluhu sam'un an sam'in, jin wani baya shagaltar da shi daga jin wani. Shi ko ɗan adam kaga Allah dama ya riga ya faɗa, ba mu sanya zuciya guda biyu a jaufin mutum ba, ko abu wani mutum da yake da zuciya guda biyu a lokacin da yake sauraron wani kuma yana sauraron wani, sai fa idan zai ragu sauraron yawwa. Amma dai Allah subhanahu wa ta'ala shi yana jin kowa, yana jin komai, kuma a lokaci ɗaya da kowa ke ɗaga sautinsa yake kiran Ubangiji, ya Allah ai mun kaza, ya Allah ina son kaza, wannan zikiri yake, wannan karatun Alƙur'ani. Ku duba fa adadin mutane, idan a lokaci guda kowa yana yin nasa, to Allah yana jin na kowa. To sannan ya ce wala tughallituhu almasailu, abubuwan da ake roƙa din ba sa kuskurantar da shi, ma'ana yawansu ba zai sa ya kuskure, wane ya nemi kuɗi ko ya nemi arziki ya ba shi aure ba. Abinda ka nema in ya kaddara za ka samu to shi zai baka, ba zai kuskure wa bukatun naku ba. Yana jin kowa, yana jin duk abin da kowa ke nema, kuma babu wani da za a ce ba a ji me ya ce ba. Wala ya tabarramu min ilhahil mulihina fi su'alihi, kuma Allah baya kosawa ya ce kai da Allah ni na gaji, wannan ya roƙa, wannan ya roƙa, ku komai duk sai an baku. Allah baya haka. Shine tabarrumi. Tabarrumi shine at-tadajjur, ka ji ka ƙosa da abu, ka gaji da shi. To Allah Maɗaukaki baya ƙosawa daga nacin masu naci a tambayo, a roƙon da suke yi, a tambayoyinsu ko roƙon da suke yi. Ma'ana shi Allah subhanahu wa ta'ala saɓanin ɗan adam ya fi son ma ka yi naci. Daga cikin siffar addu'ar da take karɓuwa, ana son ka yi naci, ka nace, ka nace, ka nace. In ɗan adam ne kai masa naci sai ya ji haushi, sai ya kore ka. Ko Allah kuma baya son a ce ba kai nacin ba, domin shi nacin ne yake tabbatar da kai mabukaci ne, kuma nacin ne yake tabbatar da cewa ba inda za ka in ba gunsa, kuma nacin ne yake tabbatar da cewa ba mai maka in ba shi ba. Don haka in ka dage kai naci din, kai naci, sai Allah maɗauki ya baka abin da kake so. Albasiru, Allah shine mai gani. Allazi yara dabiban namlati sauda'i ala sakhrati samma'i fil lailati dhalma'i. Allah shine mai gani wanda yake ganin tafiyar tururuwa ko kiyashi, as-sauda baƙa ko baƙi, ala sakhrati samma'i akan kurman dutse wanda ba ma ramin da zai buya a cikin, akan bayan yake tafiya, fil lailati dhalma'i, a cikin duhun dare, wato dare wanda yake mai duhu sosai, wanda babu ba wata ba a bayyane yake ba. Kaga dai duhu akan duhu, a cikin duhu kuma abin da za a gani baki kuma akan bakin dutse. Haithu kanat, duk a inda take, min sahlihi wa jibalihi, ko a wato sararin ƙasa inda ba dutse ba, Wa jibalihi, ko kuma a dutse. Sahal shine sarari, plain land, inda yake babu komai akai, ba dutse bane, fili ne sosai, shine sahal. Jibal kuma mun sani duwatsu. To duk Allah maɗauki yana ganin wannan. Yanzu ka kwatanta dabbobin da suke rayuwa ko ƙwarin da suke rayuwa a cikin ƙasa. Wannan an gaya maka wannan na waje ne ma, na ƙasa wanda za ka samu wani kiyashi, ka samu wani ƙwari iri-iri wanda ma ba mu san su ba, duk suna nan, wasu a cikin ƙasar za su je su ɓuya, wani a ƙarƙashin dutse, ga su nan. Duk inda ka duba halittar Allah ce a kowane ɓangare, kuma halittar Allah ɗin nan iri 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 iri. To gaba ɗayansu babu wanda ke kubcewa Allah a ce ya yi wani abu Allah bai sani ba, ya yi wani motsi Allah bai gan shi ba. Kowanne iri ne, komai ƙanƙantarsa, komai girmansa. To sai ce wa altafu min zalika, kai abin da ya fi wannan ɓuya ma nan, al-lutfu abin da ake shi, abin da yake mai zurfin da ba kowa ke iya gano shi ba. Shi yasa na sha ambata mana, duk inda ka ga a cikin Qur'ani Allah maɗauki ya haɗa sunansa al-latifu da al-khabir, to ana maganar ilimi ne yawwa. Amma inda ya ce Allahu latifun bi ibadihi, to nan ana zancen tausasawa yawwa. Da haka lutfu ba koyaushe yake zuwa tausasawa ba, yana zuwa da ma'anar zurfin abu da ɓuyansa da yadda da ƙanƙantarsa da ba kowa ke iya saninsa ba. To Allah Maɗaukaki latifun ne bi ma'ana la yakhfa alaihi ayyu shay'in, babu abin da ke ɓuya gare shi, kuma alkhabir ne, mai zuzzurfin ilimi ne. Sai ce wa altafu min zalika, abin da yafi wannan ɓuya ma ko nuna wato muhimmanci da girman sanin Allah subhanahu wa ta'ala ga komai da ganinsa da jinsa, shine ru'yatuhu litaqallubi qalbi abdihi, ganin Ubangiji yadda yake ganin jujjuyawar zukatan bawansa. Kaga muna zaune mu a matsayinmu na ɗan adam, yanzu da za a ɗora maka ka yi bayanin abin da ke cikin kowace zuciya a wannan masallacin, duk wanda yake zaune a nan ka faɗi me a zuciyarsa, ana cikin karatun zancen shi tunanin me yake. Akwai mai iya wannan? Babu mai iyawa. To Allah subhanahu wa ta'ala ya san abin da ke zuciyar kowa. In mai addu'a ne kafin ya addu'ar, in mai imani ne akan abin da aka gaya masa, Allah ya san ya imani. Wannan abin yana nuna mana muhimmancin wallahi kada mutum ya hasarar aikinsa, ya je yana yin wani abu ba don Allah ba. Tunda shi ya san me a zuciyar, ya san me ya harzuko ka ka aikata abin da kake so ka aikata. Maganar da ka faɗa me ya haifar da ita, tunanin wani abu ne, tsoron wani abu ne, san burge wani ne, so kake a ce kai wane ne, duk Allah ya san wannan abu. Haka babu damuwa a rayuwar nan irin a ce mutum yana wani abu ba don Allah ba. Kuma Allah shine mafi sanin a duk lokacin da zuciyarka ta canza daga wani tunani zuwa wani tunani, Allah ya fi kowa sani. Ya san lokacin da kake cikin halin yarda da wani abu, ya san lokacin da kake cikin jin haushin wani abu, ya san lokacin da imaninka ya ragu, ya san lokacin da imaninka ya ƙaru, ya san lokacin da ka ƙulli ɗan uwanka da ƙiyayya, ya san lokacin da zuciyarka ta sake. Duk wannan abun ya san lokacin da mutum ya tashi daga kafirci ya koma imani, ya san lokacin da mutum ya dawo daga imani ya koma kafirci. Duk juye-juyen zuciyar, abin da Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu ku yi kaza ku yi kaza, Allah ya san waye a zuciyarsa ya yadda da wannan abun, ya san waye bai yadda ba. Ya san girman yardar, wani yadda tasa babba ce, wani kuma yardar tasa matsakaiciya, wani kuma ƙarami. Duk Allah Maɗaukaki ya sani. Shi yasa daga cikin addu'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya muqallibal qulubi thabbit qalbi ala dinika wa ta'atika. Ya Allah mai jujjuya zukata, ka tabbatar da zuciyata akan addininka da da'arka. Wani abu yana da muhimmanci, domin Allah maɗauki shi ya mallaki zuciya, kamar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa zuciyar bayi haka suke a tsakanin yatsun Ubangiji subhanahu wa ta'ala guda biyu.
Allah shi ya san yadda yake. To Allah maɗauki ya tabbatar da cewa zuciyar kowa tana tsakanin yatsunsa, ma'ana shi ke jujjuya su. Wani ya zama mumini, wani ya zama kafiri, wani ya kaza, wani ya kaza, haka duk irin abin da yake yawo a zuciyarka to Allah maɗauki ya sani. To kaga wannan ba motsin waje ba ne, motsin ina ne? Motsin ciki. Shi yasa aka kira shi wa altafu min dalika. Yace wa mushahadatuhu li ikhtilafi ahwalihi, Allah kuma yana ganin duk sabanin halin dan adam, duk abin da ya canza daga cikin halayenka to Allah maɗauki ya san shi. Dan adam kuwa sai dai ya kalli fuskarka ya iya istinbati, ya iya cewa wani ko a cikin kaza yake ne, amma Allah ya sani tun kafin ma abin ya faru. To a lokacin da ya faru kuma Allah ya san shi. Yace fa in aqbala ilaihi talaqahu, in bawa ya fuskanto Ubangiji ya juyo zuwa gare shi da tubansa da risinarsa da bautarsa, talaqahu, sai Allah ya tare shi, ya karɓe shi, ya fuskance shi shi ma. Wa inna ma iqbalul abdi alaihi min iqbalihi, kai kawai ma duk wata fuskanta da bawa zai yi juyo zuwa gun ubangijinsa, to shi kansa wannan juyawar da bawan ya zuwa ga Allah yana cikin fuskantar da Allah din ya masa, ya tallafa masa, ya jawo shi, ya masa taufiƙin da shi kansa ya juyo zuwa gare shi. Kun gane Hausar? Yawwa. Ma'ana in ka ga bawa ya yi da'a ya juya zuwa ga Allah, to shi kansa taufiƙi ne daga Allah, Allah din ne ya fuskance shi, ya jawo hankalinsa, ya tattaro shi zuwa gare shi. Ma'ana kenan dai Allah subhanahu ta'ala duk abin da yake yawo a zuciyarka yana sane da shi, ka juya gare shi, ka juya baya, duk ya san me kake yi. Kuma shi ke baka taufiƙin ka shiryu, shi ke batar da kai. Duka kuma wancan da falalarsa, wannan da adalcinsa. In ya shiryar da kai falalarsa ce, in ya batar da kai kuma adalcinsa ne. Kai ne aka nuna maka shirya, sai ka ƙi bin shirya, sai ka zaɓi ka bi ɓata, da adalcinsa ya barka yadda ka zaɓa. In kuwa maka taufiƙi da falalarsa, ka ga shirya, ka zaɓa, ka bi, saboda wannan zaɓin da ya ba mu ita ce babbar hujja a hannunmu, da ita kuma za a yi mana hukunci. Kuma dama mun sani Allah subhanahu wa ta'ala ran tashin alƙiyama da me yake mana hukunci? Da iliminsa ko da iliminmu? Wacce ce amsar? Da iliminmu. Yawwa, inda iliminsa ne, ai da umur kauniya kenan zai mana. Ma'ana abinda muka san mun yi, mun yadda da shi, mun amince da shi, da shi zai kafa mana hujja. Shi ne abinda ake nufi anan da iliminmu, tare da cewa kuma ya san komai da komai. To sai ce fa in wa inna ma iqbalu al-abdi alayhi min iqbalihi, wa in a'rada anhu lam yakilhu ila aduwwihi wa lam yad'hu fi ihmalihi. Allah da rahma yake. Yace wa in a'rada anhu, in kuma bawa ya juya wa Allah baya, yaki da a gare shi, lam yakilhu ila aduwwihi, to Allah ba shi da mugunta, ba zai sallama lamarinka zuwa ga abokin gabarsa ba. Ya kai din da duk inda zaka je, ko ba ka son ka yi abin da Allah yake so, to kana nan a bawansa, yana baka abinci, yana tallafa maka, ba zai sai yau ka fita je ka ba ruwana, je ka gurin aduwi na Allah shine zai maka wani abu ba. Allah ba shi da wannan abu. Dan Allah, dan adam ya yake shi dan adam in kai shiri da shi, ya shiri da kai, ko ran da kuka bata ya watsi da kai. To shi Allah ba haka yake ba. In kana shiri da shi, kai nasa ne, sai ya fifita ka, ya zaɓe ka, sai ka zama cikin waliyansa. In kuma ka juya masa baya, ka rabu da shi, kana saba masa, to dai baka isa baka yi girman da Allah zai fushi da kai ba. Kana nan bawansa ne, makaskanci, mabukaci, ba za ka ci ba, ba za ka sha ba, ba za ka samu rufin asiri ba sai ta hanyarsa. Don haka shi ɗin ne dai za ka koma wurinsa. Shi ne abin da yake nufi. Lam yakilhu, ba zai wakilta shi ba, ila aduwihi, zuwa ga abokin gabarsa. Wa lam yad'ahu, ba kuma zai bar shi ba, fi ihmalihi, a ce yayi watsi da shi. Allah ba zai watsi da kowa na bawa, duk wani bawansa ba.
Duk abin da aka yi ko na sabo, yanzu ba ga masu saɓon Allah, ga kafirai ma tukuna. Irin yadda kafirai a duniya su zagi Allah, su faɗi abin da suka ga dama a kansa, su ƙaryata manzansa, su ƙaryata littafinsa, su ce Allah yana da ɗa, su bauta wa wani wanda ba shi ba, amma duk da haka yana ba su abinci. Wata ran ma sai ya zama cewa sun fi mai imani fantamawa a duniya da jin daɗi. Saboda me? Saboda haka wannan abun, ita duniya, kamar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ba ta kai ƙimar da za ta sa Allah Maɗaukaki har ya ɗauke ta mizanin da zai nuna soyayya ta hanyar duniya ba. Ba ta da darajar da har dan ka saba masa sai ya hana ka. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa da a ce duniya ta kai darajar fiffiken sauro, da Allah bai baiwa kafiri mukurwa ɗaya na ruwa ya sha ba a duniya. Da sai a ce ai baka cancance ta ba, saboda wannan duniya tana da daraja, amma abun Allah ba komai bace, bata kai matsayin da har zai rowarta ba. Shine abin da ake nufi. Don haka duk kafircin mutum sai ga Allah ya bashi duniya. An fahimci abin? Kuma sannan dama mun sani duniya Allah maɗauki wajen samunta Allah ya haɗa mu ne da me? Da al'asbabud duniyawiyya. Ka nema ka samu, ka kwanta ka rasa, tare da cewa in ka nema ko ka ƙi nema, abin da aka rubuta maka nan ba zai kubce ba. An gane abin? To sai yake cewa walam yada'hu fi ihmalihi bal yakunu arhama min alwalidati bi waladiha. Kai Allah subhanahu wa ta'ala ya fi uwa da take tausayin ɗanta, to yadda Allah ke tausayin bayansa, tausayin Allah ya fi na uwa da take wa ɗanta. Bincikenka ba za ka iya samu ba sai idan fi halat bin istithna'iyya, ka samu ‘yan kaɗan a ce ga wata uwa ba ta jin ƙan ɗanta, ba ta tausayin ɗanta. Ita uwa duk girman ɗa in dai tana da rai to shi ɗan gata ne. Duk abin da zai zo da shagwabarsa da damuwarsa, komai yawan matansa da yawan mana, ko da matansa sun kai huɗu zuwa ƙasa, da yawan 'ya'yansa komai yawansu, duk girman da ya kai kuma na matsayi a duniya, a ce shi ne shugaban ƙasa, a ce shi ne gwamna, a ce shi ne ciyama, a ce mai sarauta ne, malami ne, ko menene shi, to in yana da uwa tana nan tana tausayinsa. Kaga dai shi mai shugabanci yana tausayin al'umma ko, to shi kuma uwarsa tana tausayinsa. Kuma duk abin da zai ɗebo na shagwaba za ta taimaka masa, ta buɗe masa ƙofar da za ta warkar masa da damuwarsa. Haka ne ko ba haka ba? To irin wannan tausayin da uwa take da shi, tausayin Allah dangane da bayansa ko kusa ko misali ba a haɗawa da na uwa ga ɗanta. Kun gane zancen? To sai sai arhamu bihi min alwalidati bi waladiha arrafiqati bihi, wadda take tausasa masa fi hamlihi, wajen ɗaukarsa a ciki, cikinsa kenan, wa rida'ihi wa fisalihi, da shayar da shi nono da kuma wato yayansa. Waɗannan matakan guda uku da ma sama da wannan, irin tausayin da uwa take da shi wajen kula da ɗanta. Don Allah kai ka duba, yayin da ka girma ne ka manta, saboda dama kana ƙarami ba za ka iya tunowa ba. Amma in kana da ɗa yanzu, ka duba yadda matarka, wato uwar wannan yaro, take fama da wannan tun daga lokacin da za ta ɗau ciki, wata taran nan za ta fara laulayi tun farkon lamari, to kuma har wata taran nan a cikin addu'a ake, Allah ya raba lafiya, Allah ya sa ta sauka lafiya, a kwanta da ƙyar, a tashi da ƙyar, a zauna da ƙyar, motsi da ƙyar, abin da za a ci sai an zaɓa, duk saboda kai, saboda ku ci tare, duk abin da kake ci tare kuke ci da kai da ita. In aka gama kuma Allah maɗauki ya ƙaddara aka haihu, azabar da take cikin azabar haihuwa duk wannan ba sai an magana a kanta ba. Ta sha azaba wajen haihuwa, bayan nan kuma sai ta ɗau shekara 2 kullum kana ƙirjinta kana shan nono, ba za ka iya buɗe bakinka ka tauna wani abu ba, ba haƙori a wannan lokaci. Don haka dole ne abin da ke fita daga jikinta shi za ka tsotsa. Ka yi shekara 2 a haka ko ƙasa da haka kaɗan.
Sannan kuma sai a zo a yaye ka. In aka yaye kan fa ba gidan ba wani gun za a kai ka kawai shikenan an yi sallama da kai ba. Kai din ne dai ana nan dai ana ta kula da kai, a nemo wannan, kai fitsari, kai wane ne, ai kai kuka, kai ta damunta da tashin hankali da kuka da me, a wanke fitsari, a wanke kashi. Wannan dai duk bayanai ne duk kun san su. Duk wannan alama ce ta me? Alama ce ta rahama da tausayi. To wannan irin tausayin da uwa take wa ɗanta ba a ma kwatanta shi da irin tausayin da Allah ke wa bawansa. In ko haka lamari yake, to ai kaga babu wani lokaci da ɗan adam zai fita daga rahamar Allah sai idan kafircin nasa yayi yawa. Komai kafircinsa kuma akwai inda Allah maɗauki dai ba zai fushi da shi ba, zai ci gaba da bashi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ai ya gaya mana rahamar Allah, ai rahamar da muke jin kai da ita mu a nan duniya, wannan ya tausayi, ya ji tausayin wannan, wannan ya ji kan wannan, wannan ya tallafa wa wannan, asalinta juz'i ɗaya ne daga cikin juz'i 100 na rahamar Allah. Nan rahamar ba siffar da take qa'imatun bi zatihi ake nufi ba, ana nufin athari rahmatillah, tasirin rahamar Allah subhanahu wata'ala a cikin 100 ƙwaya ɗaya ya bamu a duniya, da wannan ƙwaya ɗayan muke kacaccalawa, wannan ya ji kan wannan, wannan ya tausaya ma wannan. Kun gane abin da ake nufi? 1% na rahamar Allah ita ce a duniya muke amfani da ita. A ƙarƙashin ta uwa take wahalar wannan ciki da shayarwa da kuma yayewa. A ƙarƙashin ta uba yake tausayin ɗansa, ɗa yake tausayin ubansa, wannan mai kuɗi yake tausayin talaka, babba yake tausayin ƙarami. Duk wannan rahamar da neman taimakon juna da taimakawa juna ɗinnan da tausasa ma juna duk a ƙarƙashin wannan guda ɗayan ce. Shi yasa ran tashin alƙiyama sai Allah ya ɗauke ta. In Allah ya ɗauke ta sai ka ga gaba ɗaya kuma ba rahamar irin wannan ta tsakaninmu, sai ta koma ta kammala ta zama 100, kamar da Ibn Qayyim ke faɗi a wani littafin nasa. Yace wannan rahamar da muke gani da uwa take ma ɗanta, ran tashin alƙiyama mai Allah maɗauki ya faɗa mana, ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum inna zalzalata sa'ati shay'un azim yawma tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tada'u kullu dhati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara wa ma hum bisukara walakinna adhab Allahi shadid. Ran tashin alƙiyama abin da zai faru, tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at, duk wata mai shayarwa za ta wofinta, ta shagala, tana ta kanta, ta manta da ɗan da take shayarwa, haka za ta yi watsi da shi. Abin da ya fi wannan shine na gaba, wa tada'u kullu zati hamlin hamlaha, duk wata mai ciki za ta furzar da abin da ke cikinta, ko ya kai wata 9 ko bai kai wata 9 ba, ya isa haihuwa, bari ne, haka za ta zubo da shi ran tashin alkiyama. Kuma in ya faɗo ko da ran nan ko ba ran, to ba za ta juyo ta kalle shi ba, gaba za ta yi ta kanta. To wannan malam Ibn Qayyim yake cewa wannan tasirin zare wannan rahamar ne ƙwaya ɗaya, 1% ɗin da ya bar mana a duniya, ita ce aka cire ta ran tashin alkiyama, sai kaga waɗannan abubuwan sun faru. In ba haka ba, a al'adance ko dabba in ta haihu za ta juyo ta lallashe ɗanta, ko ba haka bane, ta gyara shi. Shi kuma da yake Allah ya kaddara masa yana tafiya ne ranar haihuwa, domin shi akwai wasu masu wanda da yake ba doka a kansu, akwai waɗanda in suka gan shi ana haihuwarsa za su zo su cinye shi, ko sai Allah maɗauki ya kaddara masa ƙafa, yana faɗowa ana lallashe shi sai tashi sai ya bi uwarsa. Ba ta da hankali irin na ɗan adam da za ta ɗauke shi ta goya ta yi sauran abubuwa. To asali in mun tuna akwai hadithin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, al-Imam al-Bukhari ya rawaito shi a cikin sahihi, Umar ibn Khattab shi ya rawaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, hadithin nan dai mashhuri, cewa wata rana an zo wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ribatattun yaƙi. Da aka zo da su, a cikinsu akwai wata mata. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da sahabbai suka hango ta tana fagam-fagam. Yadda ya zo a hadithin, tahallaba thadiyuha, tahallaba thadiyuha wa hiya tas'a, ko tas'a kai babu wa hiya, tahallaba thadiyuha tas'a, nononta ya cika. An ga malamai suka ce an ga haka ne alamar yana ta tsiyaya. Kasan nono na mace in ya cika Babu jaririn da zai sha, to sai ta zubowa. Haka ne ko? To sai ga wata mata nononta yana ta zubowa, yana ta zuba, yana ta zuba daga jikin kayanta ana gani. Tana ta fagam-fagam tana nema, duk yaron da ta kama sai ta jawo shi tana ba shi nono, saboda dai nonon ya fita, tana ta neman ɗanta. Malamai suka ce an kamo ta ne a wurin yaƙi, amma ba a kamo da ɗan ba, ba sai inda ɗan yake ba, amma take ta neman ɗan, ina za ta gan shi, ina za ta gan shi. Sai duk ɗan da ta gani na wasu mutanen a cikin wurin sai ta cafko shi, sai ta liƙa shi a ƙirjinta, sai ta ba shi mama. Ba wai ɗanta ne ta samu ba, duk ɗan da ta gani sai ta yi masa haka. To shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ke tambayar sahabbai, sai ke cewa kuna ganin wannan matar za ta ɗauki ɗan nan nata, ɗan nan da ta ɗanta kai da ta haifa, za ta ɗauke shi ta jefa a wuta? Sahabbai suka ce abadan, ina, ai ba zai yiwu ba, yadda take tausayin nan nasa, ina za ta jefa shi a wuta? To shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan hadisi, yake cewa Allah subhanahu wa ta'ala jin kai da tausayin da yake wa bayinsa ya fi irin wannan tausayin da uwa take ma ɗanta. Kaga dai babu uwar da za ta ɗauki ɗanta ta jefa shi a wuta, ko? Ga irin yadda musamman wannan sura ɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa iya kwatance, ya fi kuma kowa iya amfani da damar da za a yi wa mutane wa'azi, a shigar da wa'azi cikin zukatansu. Sai dai kalli abin yadda ya auku, sai shi dan Allah yadda kuka ga matan nan tana fagam-fagam tana neman yaronta bata gan shi ba, duk ɗan da ta kama sai ta sa shi a kirjinta ta bashi mama. Irin wannan tausayin zai batta ta ɗau ɗanta ta jefa a wuta? Suka ce ba zai yiwu ba. Sai ce to haka Allah yake. Don haka in ka ga an ka bari an jefa ka a wuta, to ba ƙaramar hasara kai ba. Kafircin ne yayi kafirci, ka ƙi Ubangiji, ka ƙi komai nasa ran tashin alƙiyama. To tun da ya riga ya gaya maka kuma ya alƙawari in ka kafirce masa wuta za ka je, to wannan sababin na kafirci shine kawai zai sa Allah ya sa ka a wuta, ba saboda yana so ba, shi mai tsananin tausayi ne. To shine maudu'in wannan hadisi. Fa in taba, ya ce in ya tuba kuma shi bawa, fa huwa afrahu bi taubatihi. To shi Allah, wannan fa huwa din damirin lafzul jalala ne, ma'ana fa in taba al-abdu fallahu afrahu bi taubatihi. Idan bawa ya tuba, to Allah ya fi farin ciki da tuban da wannan bawa zai yi fiye da min al-faqidi li rahilatihi allati alaiha ta'amuhu wa sharabuhu fil ardi ad-dawiyyati al-muhlikati idha wajadaha. Yace Allah subhanahu wa ta'ala idan bawansa ya tuba, to Allah na farin ciki, Allah yana murna a ce bawa ya tuba. Shi ma nan sai aka kwatanta da wani hali, kwatance ne don mu gane abin ya kusanto zuwa ga zuciyarmu, mu ga irin girman abin. Amma in ba haka ba, girman rahamar Allah ya fi na wannan mata, tun da dama haka ya faɗa ko haka nan. To kuma farin cikin da Allah zai yi idan bawa ya tuba ya fi farin cikin mai wannan kissar da za mu ji. Shi ma wannan hadisi hadisi ne ingantacce, da wannan lafazin Muslim ya rawaito shi, hadisin Abdullahi bin Mas'ud ne, cewa lallahu afrahu bi taubati abdihi. Farin cikin da Allah yake yi idan bawansa ya tuba, to ya fi farin cikin rajulin, wani mutum wanda sai kawo kissa. Wace kissa ce? Mutumin da kun san dai kissar, kun sha jinta. Yana tafiya a jeji a sahara, ba kowa ba komai, ko bishiya babu kusa, sai da wahala za a samu. Yana cikin tafiyan nan da shi da raƙuminsa, ya kwanta yana hutawa, da ya farka sai bai ga raƙumin ba, ya ɓace. Ya yi yawo, ya yi yawo yana neman raƙumin nan bai gan shi ba, har ya fidda rai. Da ya fidda rai ya samu wata bishiyar ya zo kwanta gindinta yana hutawa, bacci ma har ya ɗauke shi. Ya fidda ran cewa zai ga wannan wato raƙumin nasa. Yana cikin wannan hali, farkawarsa ke da wuya, kawai sai ya buɗe ido sai ya ga raƙumin nan gashi ya dawo. Shi ɗin ne kayan abincinsa da guzurinsa da yake kan raƙumin duk bai canza ba, yana nan. Da ya tashi saboda tsabar farin ciki Sai ce Allahumma anta abdi wa ana rabbuka. Saboda tsabar abin nan farin ciki ya ruɗe ya rikice, so yake tabbatarwa Allah cewa ya Allah, ni fa bawanka ne, kai ne ubangiji na, ya tabbata ba mai kula da ni sai kai. Sai ya rikice, sai ya juya abin, sai ce ya Allah, kai ne bawana, ni ne ubangijinka. Wannan maganar me hukuncinta idan da a nutsa mutum ya yi ta? Kafirci ce. To farin cikin da zai sa mutum ya kafirci, saboda girman farin ciki har ya ruɗe ya faɗi kalmar kafirci bai sani ba, farin ciki ne babba ko ƙarami? Babba. To irin wannan farin cikin da ɗan adam yake in ya samu abinsa da ya ɓace irin wannan sura ɗin, to farin cikin da Allah yake in ka tuba daga zunubi ya fi wannan. Amma Allah baya ruɗewa, Allah baya faɗin abin da ba daidai ke. Ka fahimci bambancin? Yawwa. To wannan shi ma don a kwatanta mana misali ne, abin ya mana girma sai mu ƙara fahimtarsa. Allah maɗauki ƙara mana rahamarsa, Allah ba mu daman tuba daga zunuban da muke masa dare da rana. To sai shi ne ke cewa gashi abincinsa da abin shansa fil ardi dawiyyati, haka yake addawiyya. Al ardi dawiyya ita ce al ardu allati laysat saliha lil iqama, ƙasar da bata dace a zauna ba saboda rashin kyan wurin, ma'ana wurin da bai dace a yi gida ba, wurin da babu wurin zama, kamar a sahara mai faɗi babu inda za ka zauna saboda tsananin zafin rana, ba ma bishiya, shine al'ardu dawiyya. Haka ya ce addawiyya. Akwai riwayar al'ardu dawiyya, yawa al'ardu addawiyya a wata riwaya din, amma wannan dai yadda ya kawo shine addawiyya, ba adawi ba dawiyya ba ne, addawiyya. In dawiyya ne yana nufin ɓangaren sauti ne, wannan kuma yana nufin wato ƙasar da bata dace da a zauna akan a cikinta ba, almuhlika, wadda mutum zai halaka a cikinta. Kun san a wasu ƙasashe kamar Misra da Libya da Allah ya baiwa faɗin sahara, haka ƙasashen abin nan Gulf su ma suna da wannan faɗin sahara, to amma bai kai irin na waɗannan ba. Ina nufin saharar da ba komai, ba bishiya. Akwai wani lokacin da in mutum ya yi laifi, laifin ya yi laifi a wurin wata gwamnati, sai a ɗauke shi da helicopter sai a je can sai a yadda shi kawai a dawo. Azabar da ake wasu kenan, kawai da helicopter sai a je a aje shi sai a dawo. Wata guda ko wata uku ba zai iya dawowa gari ba, ba komai a kusa da shi. Haka ba wanda zai iya wata uku bai ci abinci ba, za a kai shi ba ruwa ba komai, shikenan a haka zai mutu, nan kabarinsa a cikin rairayi. To a irin wannan yanayin shine ake kwatantawa, a ce ka rasa abincinka, ka rasa komai, kuma kawai kana bacci sai ga raƙumin ya dawo, wace irin murna ce ba za ka yi ba? To shi wannan haka yayi har ya rikice har ya faɗi waccan kalma. To mu ƙarasa, ya ce idza wajadaha, yayin da ya samu wannan rahila din, wa qad tahayya li mautihi wa inqita'i awsalihi, bayan kuwa ya fidda rai cewa ma zai rayu, har ya zama cewa tahayya ya shirya wa kansa mutuwa, wa inqita'i awsalihi, da cewa ɓangarorin jikinsa duk da gaɓoɓinsa su yayyanke. Domin da ka ce mutum ya mutu a jeji me zai faru? Ko dabba ta zo ta gutsutsure ta cinye, ko kuma haka kawai da kansa har ya riɓe, har ya bushe, har ya koma gari na ƙasa, sai zama cewa sai ƙasusuwa. Shine inqita'il awsal. Al awsal nan jam'in abin nan, wa awsal ana nufin gaɓuɓɓan jiki ne. Yace wa in asarra ala al i'radi, in kuma nan kun ji halaye guda biyu, ko an faɗi maganar tuba, in bawa ya tuba to Allah yana farin ciki da tubansa. Sannan ya ce wa in asarra ala al-i'radi, in kuma bawan ya doge akan bijirewa Allah, ma'ana ya ci gaba shi dole sai ya bijirewa Allah, walam yata'arrad li asbabir rahmati, bai bijiro kansa ga sabubar rahmar Allah ba, bal asarra ala al-isyani, amma ya ci gaba da cewa sai ya saba wa Allah, fi idbarihi wa iqbalihi, a juya bayansa da kuma wato fuskantowarsa, ma'ana duk motsinsa ya zama cewa ya juya wa Allah baya, ya ci gaba da ya zaɓi ya saba wa Allah. To lokacin da ya samu wannan bai tuba ba, ya ci gaba da son ya saba wa Allah, wa salaha aduwahu wa qata'a sayyidahu, ya je kuma ya sulhu Da abokin gabarsa shaiɗan, shi ake nufi ana. Wa qata'a sayyidahu, yayi baram-baram da shi da ubangidansa Allah subhanahu wa ta'ala, faqad istahaqqa halaka, to duk wanda ya wannan ko ya cancanci halaka. Wala yahliku ala Allah ta'ala illa ash-shaqiyyu al-haliku li'izami rahmatihi wa sa'ati ifdalihi. Yace wala yahliku ala Allah, babu mai halaka a wurin Ubangiji subhanahu wa ta'ala illa ash-shaqiyyul haliku, sai taɓaɓɓe, shaƙiyi, halakakke. Dan me mutum ba zai halaka ba? Li'izami rahmatihi, saboda girman rahamar Allah, wa sa'ati ifdalihi, da kuma yalwar falalarsa da yake wa mutane. Don haka Allah subhanahu wa ta'ala mai yalwar falala ne, yadda ba zai halaka bawansa bisa yana son haka ba. In kaga ya halaka mutum, to shine ya taɓe, taɓewar da ta kai matuƙa, ya ƙi juyowa ya fuskanci Ubangiji. Don haka Allah sai halakar da shi, domin ya abokanci shaiɗan. Kuma dama tattaunawar mu a wannan littafin magana ce akan ko shaiɗan da inda yake biyo wa mutum. To duk dai wannan a cikin muqaddimar malam muke. Sai ce wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, ina shaidawa, ina tabbatarwa da cewa babu wanda ya cancanta a bauta masa sai Allah, ba shi da abokin tarayya, ilahan wahidan ahadan fardan samadan. Allah shine Ubangiji, abin bauta ne guda ɗaya tilo, shi kaɗai, ba shi da abokin tarayya. Fardan, shi kaɗai ne, samadan, duk wannan mun magana akan su makon da ya gabata ko? Yawwa, shine as-samadu, wanda kowa ke buƙata daga gare shi, shi ba buƙatar komai daga kowa saboda cikar wadatarsa da kamalar wadatar. Jalla anil ashbahi wal amthali, Allah ya fi ƙarfin a ce ya samu al ashbahu, waɗanda suka yi kama da shi, suka ɗebo yanayi da shi, wal amthalu, da kuma waɗanda suke tamka da shi. Allah ba shi da wanda ya kama da shi, ba shi da tamka. Mai kama shine wanda ya ɗauko wasu wuju, wato a larabci ana cewa wane ya yi kama da, ina ji mun magana wannan makon da ya gabata ko? Shikenan ba sai mun maimaita ba. In an ce ashaba shine ɗauko yanayi, a ce wane ko ya ɗauko yanayi da wane, ko ma'ana ya daidaita da shi a wasu siffofi ba duka ba, ko a wajen tsawonsa, ko a ce idansu iri ɗaya, leɓensu iri ɗaya, hanci iri ɗaya misali, sauran jiki daban misali, a tsakanin ɗan adam fa nake faɗa. Yawwa, in ku aka ce wato mathil, wanda yake tamkarsa, yadda wannan yake haka wannan yake, wanda suke identical, in kaga wannan kaga wannan, kamar an raba kunu. Yawwa, to irin wannan Allah Maɗaukaki ba shi da shi a cikin halittarsa. Babu wanda ya ɗebo kamanni ga zatin Allah, babu wanda ke kuma tamkar Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Shine wannan kuma sai aka ce jalla an hada, ma'ana shi ya girmama, ya yi sama da a ce yana da wanda ya kama da shi, ya yi sama, ya fi ƙarfin a ce wani ya yi kama da shi ko ya yi tamka da shi. Wata ƙaddasa anil adadi wal andadi wash shuraka'i wal ashkali. Sannan Allah Maɗaukaki ya tsarkaka daga kishiyoyi, wal andadi su ma kishiyoyi, wanda yake yana sa'ayin ya samu matsayi irin nasa, yana ganin kamar ya cancanci abin da ya cancanta, da ashuraka'i, da abokan tarayya, wal ashkali, da kuma nau'in yanayi na daban-daban, a ce wani yayi shi ma kama da shi. La mani alima a'ta, babu mai hana abin da Allah ya bayar. Duk abin da Allah ya bayar ya kaddara za ka same shi, to duk duniya ba mai hana ka shi. Wala mu'tiya lima mana'a, hakanan babu mai ba da abin da Allah ya hana. In Allah bai baka abu ba, duk kutungwila, duk mitin, duk conference, duk dabaru, duk taro, duk tsare-tsare, babu mai iya baka wannan abu. In kuma Allah ya hana, a ma'ana in Allah ya baka, to kuma duk ƙoƙarin da za a yi a ƙwace, a hana, a yi makirci, a yi duk taron da za a yi wasu su hana, ba zai hannu ba, sai ka samu abunka. Kar mu manta hadithin Ibn Abbas dogon nan, hadithi qudsi, da Allah maɗauki ke faɗin cewa idan da Allah Maɗaukaki zai ƙaddara zai baka wani abu, to in duk duniya gaba ɗaya za su taru su hana ka, Allah Maɗaukaki, ma'ana kai a ce duk duniya za su taru don su amfane ka da wani abu, to ba za su amfane ka ba sai da abin da Allah ya rubuta cewa za ka same shi.
In kuma duk duniya za a haɗu ai duk irin mitin ɗin da za a yi dan a cutar da kai da wani abu, to babu abin da zai same ka sai abin da Allah ya rubuta a kanka cewa zai same ka. Ai ba kuma manta wannan hadisin ba. To sai ke cewa har yanzu la mani lima a'ta wa la mu'tiya lima mana'a wa la radda li hukmihi wa la mu'aqqiba li amrihi. Allah maɗaukaki babu mai mai da hukuncinsa. In yayi hukunci sai wani ya ƙi approving, shine ma'anan rad, ya shi bai yadda ba wannan hukuncin aje a mai da shi, domin shi ne sama da kowa. Ko a duniya za ka samu wanda za a sa na ƙasa, wane ya yi kaza, wane ya kaza, sai a ɗaga sama, sai wani ce eh an zartar ko yau mai zartarwa shi kaɗai shi ne mai zartarwa, babu wani shi mai zartar da nasa. Ballantana har ya ce ya dawo da hukuncin Allah baya so, babu wannan ɗin. Haka nan kuma babu mai ta'aƙibi, mai zuwa ya duba ko da gyara. Shi ne ta'aƙibi, ya bi diddigi in akwai wani abu sai ce a kai nan wuri ya kamata a canza, wannan bai yi ba, wannan bai yi, sannan sai a yi approving ɗin, duka babu. Wa idza arada Allahu bi qaumin su'an fala maradda lah. Haka nan kuma ta wani ɓangare ba iya maganar hukunci shar'i ba, wancan wanda na ba da misali da shi hukunci ne shar'i, to akwai kuma hukunci kauni. In ya hukunta wani abu zai auku, zai same ka na rashin daɗi, wata musifa za ta zo, to babu mai da ita ce wannan ba za ta zo gun wani ba. To wannan shi fi dacewa da wannan ayar da malam ya kawo, wa idza arada Allahu bi qaumin su'an. A gani in Allah yana nufin wani mummunan abu, wannan irada wace iri ce? Kauniya ce. Domin Allah madauki baya mugunta, baya nufin mummunan abu ga bayinsa. Ma'ana in Allah ya kaddara ya rubuta abu kaza zai samu wani mummuna, to fala maradda lahu, babu abin da zai mai da shi. Duk abin da za a yi ƙoƙari a yi, inda ya rubuta sai ya faru, to zai faru. Wa ma lahum min dunihi min wal. Haka nan kuma su mutane ba su da wani walin majibinci min dunihi, koma bayan Allah, wanda zai jibinci lamarinsu, tattalin arzikinsu, rayuwarsu, komai nasu, koma bayan Allah babu. Don haka duk inda za su je su dawo ba za su fita daga hukuncin Allah ba. Wannan duka dai kar mu manta a cikin muqaddima muke. Sannan sai yake cewa wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, kuma na shaida na tabbatar da cewa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama rasu abduhu, bawan Allah ne, wa rasuluhu, kuma manzan Allah ne, alqa'imu lahu bi haqqihi, shine mai tsayuwa da haƙƙinsa, wa aminuhu ala wahyihi, shine amintaccensa akan wahayinsa. Amintacce bi ma'ana in aka bashi wahayi, mala'ika Jibril ya zo da Ƙur'ani, to manzan Allah sallallahu alaihi wasallam baya cushe, baya zare, ba zai cusa wani abu daga wurinsa ba, ba kuma zai cire wani abu daga cikin abin da aka bashi ba. Yau shine abin da ake nufi, yadda aka bashi saƙo haka zai kawo. Don haka dole ka tabbatar da cewa abin da kake karantawa a Ƙur'ani to maganar Allah ce, farkonta da ƙarshenta, haruffanta da ma'anoninta, kalmominta da jumlolinta, duk abin da ke ciki maganar Allah ce. Babu wani abu a ciki wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya cusa, kowanne harafi. Duk abin da ka gani a Qur'ani to ba ƙarya a ciki, babu kuskure. Haka kuma aka saukar da shi, haka Allah yake so mu fahimce shi. Wa khiratuhu min khalqihi, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine zababban Allah daga halittarsa. Ma'ana a cikin halittar Allah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine zababbe, shi Allah ya zaba, babu wanda ya kai shi daraja, babu wani ɗan adam, babu wani aljani, babu wani mala'ika da ya kusa da darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Arsalahu rahmatan lil alamin, Allah ya aiko shi domin rahama ne ga halitta, ba domin azaba ba. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam rahama ne ga halitta, rahama ne ga halitta ta ɓangaren wannan wahayin a ce Allah maɗauki ya saukar masa shi, babu rahama da ta kai wannan wahayi na Ƙur'ani. Wanzuwarsa a cikin mu har tashin alƙiyama muna aiki da shi rahama ce. A aiko mana shi ya mana bayanin meye daidai meye ba daidai ba, rahama ce.
Tausayin da Allah yake mana ya aiko mana shi dan mun bi shi mu tsira, wanda kuma ya ƙi binsa Allah ya halaka shi. Duk wannan rahama ce don a mayyaze suwaye na kirki suwaye ba na kirki ba. Tsarin da muke tafiya na rayuwa, a ce ga abin da za ka yi, wanda ya fi kowa sanin yadda rayuwa take shi ya tsara wannan dokar, ya fi maka rahama da a ce kai an barka ka tsara doka da kanka. Ko ba ka ba ne? Yanzu tsara dokoki da mutane suke yi, ba zama za a yi ba a yi mitin, wannan ya kawo shawara, wannan ya kawo shawara, gwargwadon shekaru, gwargwadon ilimi, gwargwadon basira, gwargwadon sani da rashin sanin mutane, haka za a zo a kawo. Shi yasa dole ba za a daina faɗakarwa ba akan maganar nan da ake ta tattaunawa a kanta a wannan ƙasa tamu, wadda muke roƙon Allah maɗauki ya ruguza ta, ta ƙoƙarin da ake 'yan majalisu suna shirin su zartar da dokar cewa da rabon namiji da rabon mace za su zama guda ɗaya, ma'ana daidai wa daida. Har jiya ana ba da labarin abin ya tsallake karatu na biyu, ya tsallake karatu na biyu. To muna roƙon Allah maɗauki ya dawo da shi baya. Allah ya kimsa tunani mai kyau ga waɗanda al'umma ta zaɓe su su wakilce su, su yi magana a madadinsu, su fito fili su ƙi yarda da wannan abu. Me yasa na faɗi wancan kalma? Saboda haƙƙin jama'a ne akan su waɗannan wakilai da suka tafi, abin da aka zaɓe su su yi daga ciki har da wannan a ciki. Su ji tsoron Allah, su tuna za su tsaya gaban Ubangiji, ba saboda DFID suna so a yi wani abu to dole a yi shi ba. A'a, mu duba al'ummar mu. Ni kamar da ke ambata mana shekaran jiya, ko jiya ne ko, tabbataccen abu ne insha Allah ko an sa wannan doka a nan ƙasar dai ba za a amfani da ita ba. Amma ai akwai damuwa a ce ƙasa irin tamu an zartar da irin wannan abu. Harkar nan ta gado Allah ne ya riga ya raba shi tintin, shi yasa a kira shi fariba, faridatan min Allah, rabo ne daga Allah. Wa fi Allah hankalin sanin abin da ya dace? Haba jama'a, wani adalci da wani abu har ɗan adam da ƙazantarsa da kashinsa a gindi da ko ruwa baya sawa ya tsarki yadda ya kamata, zai zo ya ce abin da Allah ya faɗa wannan akwai rashin adalci, bari mu canza shi ya zama adalci. Yaushe aka yi ka haka bawan Allah? Ya kamata a ji tsoron Allah a daina wannan abu. Muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya hana su yin wannan abu, Allah kuma ya ƙara basira ga masu hankalin cikinsu su tashi su yaƙi abu. Muna da kyakkyawan zaton insha Allah za su yi ƙoƙari, za su yi gwargwadon abin da za su yi. Suna mu ɗin ba zagin su za mu ba, addu'a za mu musu, Allah ba su taufiƙin su fi ƙarfin abin su rusa shi. Mun fahimci abin. Galibi irin wani abin ya taso sai mutane su kama zage-zage, Allah ya lalata. Ba wannan za mu ba. Mu yi addu'ar Allah ya sa musulmin mu su tashi su fi ƙarfin wannan abin kuma su hana a ci gaba da shi. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace. Rashin sanin yadda shari'ar musulunci take, in ka dubi tsarin yadda gado yake da yadda aka rarraba shi, wuraren da rabon namiji ya fi na mace a cikin lissafin yadda gado yake gaba ɗaya ba su wuce wuri uku ko huɗu ba. Wuri sama da 30, akwai wurare sama da 30 da in halin gado zai kama na mace ma yana fin namiji. Akwai waɗannan abubuwa. To amma itilaƙin kawai a ce su abin da suke so mace yadda namiji yake haka take, wannan maganar abin nan equality din da suke so da daidaito da menene, wanda duk su waɗannan abubuwan suke nufi, hari suke ga waɗannan dokokin su, a kira shi doka ma shine ba sa so. Ballantana saboda ku in abu ya zama doka, in kana ganin kamar yanzu ba za a yi ba, kamar da nake faɗa ɗazu, insha Allah ba za a yi ba, wata rana tunda al'ummar canzawa suke yi, forces ɗin da suke na ƙin Allah da ƙin manzon Allah da ƙin addini ƙara ƙarfi fa suke yi. Yaƙin da ake yin mutane su daina addini yana da ƙarfi fa, ba ku sani ba, ko ba haka ba ne? To nan gaba in aka zo sai a samu a cikin samari ne musulmi waɗanda za su zo su kai mu ba ma san musulunci ma a canza. Za a iya samu yanzu a wasu ƙasashen ai akwai wannan ɗin, musulmin da kansu sai ba sa so a daina kaza, a daina kaza. Irin wannan doka sai ka ganta kamar da wasa. Yanzu a Indonesia irin wannan tunanin ne ya tafi a hankali har suka ɗora doka a kansu. Babu mutum, haramun ne a dokar ƙasa mutum ya ƙara aure har sai matarsa ta gida ta yi approving, ta yadda. Doka ce yanzu a Indonesia haka take.
Kamar a ce sai ka rubuta application ka kawo mata ta ce yes. Wani kuma ƙasa ce wadda in ana zancen percentage a duniya su ne suke da highest percentage na musulmi fa. To amma saboda an samu irin wannan abubuwan an bi sakaci da su, kuma ƙasashen da suke musu abin nan kamar Poland, Holland ne su suke musu dama mulkin mallaka, suna ta bin irin waɗannan abubuwan sai da suka tabbatar da sun sa wannan doka. To haka su waɗannan mutane suke, kullum ba za su bari, ba za su haƙura ba sai sun ga cewa musulunci nan kun daina shi ta kowace hanya. To mu kuma muna roƙon Allah subhanahu wataala duk abin da zai jawo mu yi wato nesa da addininsa, Allah kaɗe shi, Allah tabbatar da mu akan addininsa bisa kuma sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka babu abin da ya kai hukuncin Allah, shine rahama, babu rahamar da ta kai hukuncin Allah. Wa imaman lil muttaqin, Allah manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shugaba ne shi ga masu tsoron Allah. Babu wani mai tsoron Allah da ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa hasratan alal kafirin, shi kuma abin sa nadama ne ga kafirai. Duk wanda ya kafirci to sai yayi nadama a sababin cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo masa da sako, shi din ya ki karɓar saƙon. Shine ma'anar zai zama hasratan alal kafirin. Wa hujjatan alal ibadi ajma'in, kuma shi ma'ana kai ba haka ba, Allah maɗauki ya aiko shi a matsayin rahmatan lil alamin, ya zama imaman kuma lil muttaqin, hasratan alal kafirin, hujjatan alal ibadi ajma'in. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zama hujja ne shi akan bayi baki ɗayan su. Ba'athahu ala hini fatratin min ar-rusuli, Allah ya aiko shi, ya tada shi, ya aiko shi ne a lokacin da akwai fatarar fatara, shine ala hini fatratin, a zamanin, a yayin yankewa na manzanni. Ma'ana an samu lokaci mai tsawo ba a samu manzanni ba, tun daga zamanin manzo Allah Annabi Isa alaihi salatu wassalam ba a samu wani manzo ba da ya zo kimanin wajen shekara 500. Kun ga ai an samu fatara. Wannan shi ake ce ma fatara, shine Bahaushe ya ɗauka fatara talauci, ma'anarsa yankewa ko yanke abun aljihu. To a Larabci fatara ma'anarsa kenan yankewa, ma'ana an yanke manzanni sun daina zuwa. To a lokacin nan sai Allah ya aiko manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. A fahada bihi ila aqwami turuqi, da shi Allah maɗauki ya shiryar da mutane zuwa ga hanya mafi wato tsayuwa, hanya mafi wato tsayuwa da daidaituwa, wa awdahi as-subuli, da kuma hanya wadda take mafi bayyana. Waftarada ala al-ibadi, kuma ya farlanta, ya tilasta, ya dora shi wajibi ne alal ibadi ta'atahu, da'a gare shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wa muhabbatahu, da soyayya gare shi, wa ta'zimahu, da girmama shi, wa tawqirahu, da girmama shi dai, wal qiyama bi huquqihi, da kuma tsayuwa da haƙoƙinsa. Wajibi ne akan kowanne musulmi ya so manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wajibi ne ya girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ya bashi haƙoƙinsa. Mu tsaya ana saboda lokaci yayi, abun namu ba na gaggawa ba ne, insha Allah muna da lokaci zai isa. Za mu tashi inda ya ce wasadda ila jannatihi jami'at turuqi, ko yawa. To insha Allah darasin mu na gaba nan ne za mu tashi. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ƙara mana fahimta, ya ƙara mana ilimi, ya ƙara mana sabati, ya tabbatar da mu a hanyar daidai. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.